Kuna ba matayen nan haɗin kai. Akwai maza adalai wanda mun san su kuma suke yi, akwai na gargari adalai wanda suke dagewa da jikinsu da ƙarfinsu, ko nawa ne za su iya kashewa, kuma suke kashewa suke nema wa matansu magani. Sai dai mu ce Allah ya saka musu da alheri. Wayanda kuma ba sa yi, dan Allah dan Annabi su daure su ringa yi. Allah ka samu dace. Ki faɗi lambobin waya.
Domin kiran waya kai tsaye za a kira 09022528679, 09022528679, ko 07058202277. Kira kai tsaye 07058202277, ko kuma masu son
Ci gaba.
Ko kuma masu son kiran malama, masu son yin magana da ita kai tsaye ko turo saƙo a rubuce, za su kira 08028586967 don turo saƙo a rubuce ko kuma kiran magana da malama kai tsaye. Za a kira 08028586967.
Yau wato mutane na yawan kira na, hulba na maganin kaza, me amfanin hulba malama, gashi gashi gashi, ai ta kira na ana tambaya. Ta yau dai ga fa'idodin hulba zan gaya muku. Da fatan yan uwana mata kowace tana nan mai rikodin ta danna, mai biro takarda ta rubuta. Masu kira na su ce maimaita musu, gaskiya na sha faɗa. Ina da sabgogi da yawa a cikin gidana, ina da iyalai, ina da yaya, ina da abokan arziki, kuma ga mijina. Yawwa, ina da lokacinsa. Saboda haka a gida gaskiya a ringa kira na in na faɗa ba ana maimaita ba zai yiwu ba. Don ka koya mai da hankalinsa ga amfanin hulba. Wasu daga cikin amfanin hulba wajen ƙara ƙiba da sauran wajen ƙara ƙiba da sauran ma'amaloli da sauran wasu fa'idoji daga bincike da malaman musulunci da suka yi da kuma yadda aka gwada aka tabbatar da ingancinsa. Hulba tana daga cikin daɗaɗɗun itatuwan musulunci da muke da su, domin ita ma kusan kamar habba, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da a ce al'umma kun san amfanin hulba da kuma kimata, to da a ce za su sayin awanta da zinare ne, za su ringa sayan awanta da zinare ne, to da sun saya. Kamar ya zo a cikin dubban, kuma ya zo a cikin dubbul nabawi da sauran tafin musulunci. Hulba tana sauƙaƙa yawan sukari wadda take cikin jini, wanda yake cikin jini, musamman ga mutanen da ke fama da ciwon siga. Ta wani ɓangaren fa'idarta shine hulba tana ƙara sanya sha'awar cin abinci, kuma tana ƙara ƙiba musamman ga masu fama da ciwon rama matsananci, kuma ba tare da la'akari da cewa matsala kaza da kaza ta haifar da ramar ba. Amfanin hulba ga manyan mata masu shayarwa: hulba tana ƙara musu lafiya da yaranku idan kuna shanta a lokacin, sannan tana ba ku kariya ku da yaranku, tana ƙara musu kariya su da yaransu wajen hana wa yaransu ɗaukar wasu cututtuka daga jikunanku, sannan tana ƙara ruwan nono sosai. Bayan haka mai shayarwa idan tana amfani da hulba tana hana mata kamuwa da kansa na mama wanda yake damun mata da yawa a yanzu, da kuma sauƙaƙa inflammatory effect disease a ciki. Ma'ana dai yaro ba zai kamu da irin ciwon kurga da kuma ela ba, domin wani lokacin ciwon sanyin da ke jikin iyayen yara, da ke jikin iyaye shine yara kan ɗauka ta hanyar shan nono. Ina ma a ce ki san hulba kuma kin haɗa man zaitun El Hawak da man habba da man tafarnuwa da man na'ana kina shafa ma yaronki, fatarsa da kuma jikinsa za su ƙara lafiya domin yana magance ciwon fata. Kamar yadda hulba kuma tana sauƙaƙa kitse mai cutarwa a jikin ɗan adam wanda ake kira LDL cholesterol da sauran kitse wanda take haifar da cututtuka, wanda yake haifar da cututtuka a jikin ɗan adam. Babbar fa'idar hulba tana ƙara ƙiba da yanayin mai ƙarfin gaske, domin tana ƙunshe da keɓantaccen sinadari na estrogen wanda yake tare da female hormone. Domin haka ne yake ƙara ƙiba da kuma ƙara girman mama wato nono ga mata. Domin haka za a iya amfani da ita ta waɗannan hanyoyi kamar haka: ta hanyar amfani da ƙwayoyinta a abinci ko kuma a riƙa tafasawa ana sha.
Sannan ana iya rinƙa shan tafasasshen hulba da safe kamar shayi, kofi da azahar da kuma kofi ɗaya da yamma ko dare. Sannan a lokacin da ake cin hulba ana buƙata a riƙa shan ruwa wanda ba zai gaza lita 2 ba a rana. Wannan shine zai ƙara tsananin buƙatar cin abinci musamman ga masu son ƙara ƙiba. Shi shan hulba ko cinta ko shanta yana ƙara lafiya na ciki da kuma ƙara lafiya ta hanyar abincin da kake ci domin gina maka jiki mai amfani. Hulba har yau dai tana amfani wajen hana zafin jiki da kuma zafin yanayin wanda yake ɗumamar yanayin jiki ga lafiyar ɗan adam. Mai son ya ƙara jiki ko ta ƙara ƙiba kuma mara cutarwa, babu side effect a ciki, da kuma kuɓuta daga ramar da kike fama da ita ko kake fama da ita, ana buƙatar wannan haɗi kamar haka. Kofin ruwa tafasasshe, a zuba masa gram 3 na 'ya'yan hulba wanda aka daka ko aka niƙa, daga nan sai a bar shi har ya huce, sai a sanya zuma ko sukari. Ana buƙatar hakan kullum, za a sha kofi 3 har a sami biyan buƙata da ake so. Ko a yi amfani da man hulba mai kyau, za a samu ruwa rabin kofi sai a zuba rabin cokali na man hulba, za a sha wannan sau 2 a rana, safe da yamma ko kuma kafin a kwanta bacci. Ko a samu hulba da man zaitun el hawak, sai a haɗa garin hulba da man zaitun ɗin, za a riƙa shan su sau 4 a rana. Mai wannan bayani ya ce lallai da sannu za ki ga jikinki ya ƙaru lokaci ƙanƙani. Ko a samu man hulba da man curu castor oil el hawak, sai a haɗa a riƙa shafawa a duk wani waje da ake so ya ƙara girma a jikin mutum ko ina ne. Masu son bayan su ya ƙaru ko kuma ƙirjinsu za su yi amfani da wannan. Bayan haka mai son ya ƙara ƙiba ana buƙatar bayan amfani da hulba kuma ya riƙa cin abinci musamman wanda yake ɗauke da yanayi mai gina jiki sosai, su ne kamar wake, dankalin turawa da dai sauransu, wanda za su ƙara ma jikin mutum ƙarfi. Sannan ka nisanci abinci mai maiƙo da yawa wanda baya da amfani a jikin ɗan adam. Hulba tana magance ciwon maƙwallato da asma da tari. Hulba tana magani na raunin al'aura ga maza. Shi yasa tana daga cikin maganinmu da muke haɗawa. Yana daga cikin magungunan da yawanci ake haɗawa na mata. Hulba tana magance matsalar ciwon mara ga mata irin na wata-watan nan. Hulba tana sauƙaƙa matsalolin haihuwa da sauƙaƙa raɗaɗin haihuwa wato naƙuda. Hulba tana sauƙaƙa matsalar fitar jinin haila ga mata. Hulba tana maganin sanyi, tana hana sanyi mai sa ciwon maƙogwaro wanda wani lokacin datti da yake taruwa a ƙirji yake haifarwa. Hulba tana sauƙaƙa matsalar ciwon ƙoda. Hulba tana magance ciwon kansa na baki da sauran matsalolin baki. Allah ka ba mu dacewa.
Amin ya Allah.
Ubangiji Allah ka wadace mu da lafiya.
Amin.
To ƴan uwana mata, kun dai ji an faɗi amfanin hulba.
Amfanin hulba ba?
Ina ganin lokaci yayi, duk da na so in ɗan yi wani abu ga tambayoyi ko Badi'a?
Akwai tambayoyi.
To Badi'a, a ƙara ko a tafi tambayoyin ne?
To ina ga lokacin ne gaskiya, kuma ga masu kiran waya kai tsaye. Ko mu fara amsa tambayoyin ko?
To bismillah, amsa tambayoyin.
Wannan ta ce, salam malama, don Allah ki taimaka min. Mijina idan muna mu'amala auratayya da shi, ko minti ɗaya baya yi sai ya yi inzali. Ni kuma gaskiya bana gamsuwa, ki taimaka min da shawara, na gode.
Gaskiya irin wannan dama ba za ki sami yadda kike so ba. Abin da ya kamata ya yi, ya je ya samu maganin ƙarfi. Idan kuma shi bai fahimci haka ba, ke za ki ba shi shawara. To ni fa gaskiya ba na gamsuwa, tunda kana farawa kake gamawa. Don haka ka samu maganin da za ka samu ƙarfi inda za ka ringa gamsar da ni sosai. Ni gaskiya ba na fahimtar komai cikin wannan al'amari. Shi magana aure ba kunya, fito za ki gaya masa sai ku nemi mafita, ku nemi magani. Allah ka datar da mu.
Amin. Wannan ta ce, salam malama, ina miki fatan alkhairi. Mijina ya kasance matafiyi ne, baya biya min buƙata ta yanda ya kamata. Ni kuma ina da yawan buƙata. To ina kallon fim na blue film a haka har sai na kawo, kuma ina da ciki. Don Allah malama, hakan zai iya shafar lafiyar bebi na? Na gode, Allah ya saka da alheri.
Kin ga ke ke janyo wa kanki ma rigima kenan.
Idan mutum yana da yawan sha'awa, abin da ya kamata ya yi, ya ringa shiga cikin mutane, kai ya ringa keɓanta kan shi kaɗai yana yawan tunane-tunane. Ki ringa yawan yawaita yin azumin nafila haka. Kina yawan yin azumi kuma kina yawan yin irin ki riƙe carbi ki ta istighfari. Amma kina kallon wannan fim ɗin wanda ma aka la'anci masu yi kuma Allah yake fushi da masu yi, abin da ba shi da kyau kike yin sa. Saboda haka kin ga duk laifin naki ne gaba ɗaya. Saboda haka ni ba zan ci ba. Tafiyar miji in dai tafiya ce ta neman abinci ko yana yawan yi, wannan ni ina ganin ba laifi ba ne. Saboda dan Allah ya tsara masa hanyar neman abincinsa ko ta haka zai je yi, ba wani laifi ba ne. Wannan ke kike janyo wa kanki da abin da ke, saboda haka ki gaggawa daina abin da kike yi. Yawa ki ɗauki ki ta addu'a kawai. Yawa ki ta addu'a neman ki ta istighfari, Allah ya yafe miki abin da kika yi ma a baya. Eh, kuma ki ringa shiga cikin mutane, ki ringa ɗaukan Qur'ani kina karanta, an kinga ke kaɗai ce, ki ta karatun Qur'ani da sauransu. Allah ka ba mu dacewa.
Amin. Wannan ta ce malama, ni mijina komai zan yi mishi baya gani, amma ina yin koya na yi mai kuskure ba daidai ba sai ya ta faɗa, ya ta baya ganin alheri na, baya ganin kyautatawar da nake masa sai kuskure na. Malama, me zan yi?
Da yawa wasu mazan suna da wannan, zaki kwalliya, zaki komai, girki mai daɗi, ba za a ce sannu ko an gode ko yayi kyau ko kin burge ba, amma kina laifi ɗaya za a gani. Don haka ki yi haƙuri ki ci gaba da yi, don Allah kike yi kuma Allah ya gane da shi. Kai kuma in kana ji ka yi ƙoƙari in ta yi mai inda za ka yi mata faɗa, in ta yi na yabawar ka yaba.
Wannan ta ce salam malama, sunana Fatima Zara Tishama, shekara ta 21, ina da saurayi mai suna Salim, shekara ta 4 da shi, amma bai ce zai aure ni ba. Mun haɗu da wani Nura watan mu 4 da shi, ya ce zai turo iyayensa. Babana kuma ya ce sai Salim zai aura, zan aura. Ni kuma so bana son abin da zai ɓata min rayuwata, a bani shawara ya zan yi.
To saboda haka dai ki bi a hankali, ki bi zaɓin iyayenki a ganina. Wanda ya fi alheri Allah ya zaɓa miki. Yawwa.
Wannan ta ce anti, ni idan muna ma'amala aure da mijina ina jin zafi. Shekara ta 1 da yin aure amma har yanzu ban daina jin zafi ba. Kuma idan ina fitsari ina jin gabana yana ciwo, anti ki taimake ni.
Maganin sanyi za ku sha.
Wannan ta ce assalam, don Allah malama, ni budurwa ce. Saura wata 5 bikina, kuma wanda zan aura ya ce min yana da basir, sannan kuma yana da sanyi. Wane mataki za mu ɗauka? Don Allah ki ba mu shawara ko magani, Allah ya taimaki malama.
Wane mataki zai ɗauka dai tunda ke baki shiga ba bare a ce kin ɗauka, shi zai nemi magani.
Wannan ta ce salam malama, wallahi ni ma ina cikin damuwa, ina da ciki, ya ce baya so, don Allah ki taimaka mu.
To Allah ya riga ya bayar, ya za ku yi? Dole ya haƙuri har Allah ya bayar kuma ya rama ya raya muku. Ba maganar a ce an cire cikin, an riga an samu. Ina ganin abin da za a yi, a yi haƙuri, kuma kai ma ka yi haƙuri. In Allah ya baka ɗa, duk duniya ba mai ba mutum ɗa sai Allah. Saboda haka haƙuri za a yi, ki ba shi haƙurin yaƙi kuma ki kai magana ga iyayenku.
Wannan ta ce salam anti baby, ni dai gaskiya matsalata da mijina shine baya bani lokacinsa a matsayin ya zauna da ni ya ji damuwata ko kuma mu yi hira. Yau watan mu 12 da aure, don Allah anti a bani shawara.
To irin wa'innan mazajen kuma ba za su ba daɗi ko ƙaƙa. Ka yi ƙoƙari mijinta ka ringa bata lokaci, ita ma tana buƙatar ka, kuma ya kamata a ce ko ya dai tana da lokaci, kana da lokacinta. Ke kuma ki ci gaba da haƙuri, kina ɗan ƙare masa nasiha, kina ɗan nusar da shi a hankali a hankali har Allah ya ganar da shi.
Wannan ta ce salam malama, baya bani abinci, ga duka kama kuma yana da shi buhu-buhu, ga zagi har ya cire min haƙori.
Subhanallah.
Na ce ya sake ni yaƙi, malama ya zan yi?
Kuma kike zaune ina iyayenki? Ki je ki gaya musu ma.
Wannan ta ce fatan alkhairi ga antina, mijina yana da yawan buƙata, ni kuma bana sha'awa, a taimaka mun, ku tashi lafiya.
Sai ki bashi shawara ya ƙara aure.
Wannan ta ce salam malama, ni shawara nake nema, auren dole aka yi min. Na gaza yi ma mijina biyayya, zuciyata ta kasa haƙuri, watan mu 3 amma na kasa samun nutsuwa, ina neman shawara, Allah ya saka malama da alheri.
Amin, sai ki ta addu'a Allah ya baki ikon yi masa biyayya, ki biyayya ga iyayenki. Wataƙila da alherin da suka gani ga mijin shi yasa ki yi haƙuri ki masa biyayya kawai.
Wannan ta ce salam, ina ma malama fatan alkhairi. Mun ji za mu gyara, Allah saka miki da alkhairi, amma fa kuma Allah ma an Ah, amma kuma fa Allah malama, Allah mai da malama gida lafiya. Sunana Ali mai littafi bata Coca-Cola.
Mun gode.
Yawwa. Sai wannan ta ce, salam malama, ina muku fatan alkhairi. Ni matsalata shine ina fitar da iska ta gabana, ga farin ruwa, ga ɗaukewar ni'ima, a bani shawara.
To maganin sanyi za ta nema.
Eh, ina ga to sai dai mu bar su haka dan da yawa.
Ƙarfe nawa?
Da sai domin kira kai tsaye za a kira 09022528679 ko 07058202277 don kira kai tsaye.
Eh.
09022528679 ko 07058202277.
Haka ne. To. Yawwa. To ina ganin kiran ya shigo ne. Kin faɗi lambar wayar?
Eh, 09022528679 ko 07058202277.
Yawwa. Salamu alaikum. Yawwa. Yawwa, sannu. Na'am. Ba ma jin ki fa. Eh?
Maganin sanyi ya kamata in nema za ku faɗa.
Mun farfaɗi maganin sanyi a baya, wani lokacin zaki ji mun faɗa. Wannan kamar ta mutu ne.
09022528679.
Hello.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Yawwa.
Hello, ana ji na?
Eh, muna ji.
Masha Allah, na ce ni tambaya ce da ni.
To.
Hello.
Muna jin ka.
Yawa, kan problem ɗin da yake faruwa shine za ki ga wasu matan idan an tambayi su ba da haƙƙi na aure sai su ta ruwa suna ki miji ya ringa jin haushi, ya ce da musu kishi kuma su ringa fushi. To ina so a ba su shawara ne da Allah da wannan ɗabi'a.
To ya kamata irin waɗannan matan su daina kuma.
Sannan abu na biyu kuma.
Na'am.
Akwai matan da za ku gani sai tursasa wa 'ya'yansa akan sai sun auri wanda su kuma ba sa so, don na ga wannan a zahiri, yar abin da take so daban, uwar abin da take so daban, dalilin.
Gaskiya saboda kwaɗayi ba, to duk ya kamata su daina insha Allah, kuma za mu kuma wannan maganar a gaba. Mun dai irin ta a baya kuma mun gode. Salamu alaikum. Hello. To nan ba a ji. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam malama, barka da aiki.
Barka da ina gajiya.
Lafiya aiki.
Alhamdulillah.
Ina magana da Jamilu Rabi'u mai cajin waya tashar Gambo.
To mun gode Malam Jamilu.
Ina maki fatan alkhairi.
To sannan ka.
Lafiya lafiya.
Yawwa. Hello. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alaiki salam.
Ina
Ina gajiya.
Gajiya.
Madalla.
Wallahi ni malama
Na'am.
abin da yake damu a wallahi da yake ni'ima.
To mun farfaɗi na rashin ni'ima a baya, amma ki ringa shan 'ya'yan itace. Ki ringa yawan shan 'ya'yan itace insha Allah zaki sa.
To shi kenan an
To masha Allah. Salamu alaikum.
Shi ne miki na da kika ce za ki faɗi maganin haihuwa na hulba.
Na'am.
Maganin haihuwa da kika faɗa kika ce za ki faɗa na hulba.
Za mu faɗi na me?
Tunda yanzu Allah ya kawo ki zancen hulba ɗin.
Me kika ce?
Zancen maganin hulba da kika faɗa.
Eh.
Da ake soyawa za ki ƙara maimaitawa da ake.
Gaskiya ban ji abin da kika ce ba, na je kin ce in maimaita, amma na faɗa ba gaskiya saboda yanayin lokaci ba na maimaitawa. Shi yasa muke cewa kowa ya danna recording. To. Hello. Ina ganin ko tsaraba za mu yi, na ga.
Layin ba sai a hankali.
Salamu alaikum.
Lokacin ma ya kusa tafiya.
Bari mu tsaraba ga jikin mace. Insha Allah duk mai matsalar budewa in tana iya daurewa ta jimirin amfani da waɗannan za ta matse kuma ta kuɓuta daga matsalar infection. Kayayyakin za a same su a kasuwa wurin masu sayar da itatuwan dukkansu ko Islamic chemist. Ta tafasa ganyen tumfafiya da bagaruwa. An ce ko masu matsalar infection haka ko kuma mace tana son mace ta buɗe gaban ta ya buɗe, da fatan mata kuna biye da ni. Ta tafasa ganyen tumfafiya da bagaruwan mata ta riƙa zama a ciki, ko tumfafiya da kalgo ko kalgon da bagaruwa. Ta nemi sassaƙen ƙaro da na farar ƙaya ta tafasa ta saka kanumfari da zuma ta riƙa sha akai-akai. Ta nemi furen tumfafiya ta shanya a inuwa su bushe da 'ya'yan zogale ta daka tare da kanumfari, sai ta riƙa zubawa a kunu, fura ko madara tana sha. In ta sa gwangwanin madarar ruwa ɗaya na furen tumfafiya, to ta sa biyu na 'ya'yan zogale sai kanumfari rabin gwangwani. Ta nemi gashin masara a yi, to wannan ya ƙare. Sai kuma aka ce ta nemi gashin masara a yi mai shanyar inuwa ta riƙa tafasawa tana sha a shayi. Za ta iya sa kanumfari in ma ba ta sa ba, yana da ƙamshi mai daɗi ga magani sosai insha Allahu da yadda Allah. Da fatan bari mu bar shi haka za a dace.
Saboda lokaci.
Saboda yanayin lokaci. Eh, amma ina ganin kamar muna da ɗan sauran, bari mu ji. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka da aiki.
Ina gajiya?
An wuni lafiya.
Lafiya lau.
Alo?
Muna ji.
Muna jin ka.
Alo?
Muna tare da kai. To ina ganin wannan mu haƙura da ita.
Ko wani ya shiga.
A'a, to wannan daka yake ne? Ko daga rediyon ne? To bari mu dakata a nan. To jama'a masu sauraron mu, saboda lokacin namu yayi, a nan za mu ɗaga aya a madadin hukumar Aminci Rediyo da ta ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri, da kuma shugaban shirin Usman Tijjani Abdulkadir, da mai taimaka masa Nusaiba Adamu Muhammad, da kuma wacce ta sada ni da ku Samira, da kuma wacce ta sada ni da ku Samira Adnan, da kuma da ta taimaka min Badiya Abubakar Nuhu, ni da na shirya na gabatar Umar Suleiman Sha'abi yan awaki Anti Baby nake cewa sai wani makon idan Allah ya kai mu.
Ta zo ta nema da shiri fitacce, shirin gyara ma'aurata, shirin sirrin mata.
Aminci Rediyo ne suke wani shiri fitacce, shirin gyara ma'aurata, shirin sirrin mata.
Ka taimake ni Allah, kai ne kake da komai, baka zuwa da matsala sai ka yi maganin ta. Na nufin kirawo maza su zo da mata su samu Anti Baby